Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa jihohin Najeriya na neman majalisar wakilai ta sa su cikin harkar samar da wutar lantarki. A gefe guda kuwa ƙungiyar ASUU ta ce gwamnatin soja ta fi ta farar hula tausayin malaman jami'a. Har wayo za ku cewa an gano gawar mutum 16 a hatsarin jirgin ruwa a jihar Kebbi. A labaran ƙetare kuwa ƙasar Isra'ila ta saki Bafalasɗinan da ya shekara 40 a kurkukunta. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda Perez na ci gaba da tattauna da makusanta Mbappe kan komawar shi. Kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya da ke kula da harkokin wutar lantarki ya yi zama don jin ra'ayin jama'a game da wani garan bawul da majalisar ke shirin yi ga dokar lantarki domin baiwa jihohi damar shiga harkar samar da wuta. Kwamitin ya ɗauki matakin ne bayan da jihohi suka nemi a basu damar shiga harkar a matakai daban-daban da suka hada da samarwa da kuma rarraba wutar. Mahukunta a Najeriya dai sun sha nuna rashin gamsuwa da yadda kamfanonin wutar lantarki suke gudanar da harkokinsu. Shugaban kwamitin Honorable Magaji Dawa Aliyu ya shaidawa BBC cewa akwai kamfanin da ke da ruwa da tsaki wajen tafiyar da harkokin wutar lantarki a ƙasar. Sai dai a cewar shi jihohi a yanzu sun nemi a basu dama su je su yi a nasu jihohin. A cewar sa gaba ɗaya jihohin Najeriya sun sa hannu a takardar da aka miƙa musu, inda ya ce har sun aiko da wakilai daga jihohi guda shida. Ya ce banda gwamnatocin jihohi, ƙungiyoyi da wasu ɗaiɗaikun jama'a ma sun bayyana nasu ra'ayin, kuma mafi yawa na nuna goyon baya ga yunkurin da majalisa ke yi na gyaran fuska ga dokar wutar lantarki. Ita ma a nata ɓangaren gwamnatin tarayya ta ce ta yi na'am da maganar garan bawul ɗin sosai sakamakon rashin gamsuwar da ta yi da takun kamfanonin da aka damƙa wa samar da wutar lantarki a halin da ake ciki. Minista a ma'aikatar wutar lantarki, Mr. Godi Jedi Aba, ya bayyana cewa yin gyaran na da muhimmanci ga al'ummar ƙasar. Yana mai cewa a wannan shekara za su cire hannu daga samarwa, inda zai zama kowa zai taka rawa. Kwamitin wutar lantarkin dai ya ce zai miƙa bayanan da ya tattara ga zauren majalisar wakilai, kuma a can ne za a yi tankaɗe da rairaya gabanin yanke shawara akan abin yi. To a ɓangaren siyasa kuwa ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya mai da martani da kansa ga tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo akan tsaye da Peter Obi a zaɓen bana. An rawaito cewa ɗan takarar yana cewa Obasanjo bai da hurumin da zai faɗa wa 'yan Najeriya wanda ya kamata su zaɓa. Bola Tinubu ya yi wannan jawabi ne a yayin da ya je yawon neman zaɓe a ƙasa a jihar a garin Benin a jihar Edo. Ɗan takarar ya ba da labarin irin yadda gwamnatin Obasanjo ta kawo masa cikas iri-iri a lokacin da yake riƙe da kujerar gwamnan jihar Lagos, inda ya ce a lokacin da ya ƙirƙiri sababbin ƙananan hukumomi domin kawo jihar Lagos ci gaba, Obasanjo ya taka shi kasancewa shine shugaban ƙasa a wancan lokacin. Ya ƙara da cewa Obasanjo ya karɓe musu albashi kuma ya riƙe musu kuɗin ƙananan hukumomi, wanda a cewar shi mutumin kirki ba zai aikata irin wannan abu ba. To babban hafsan sojin Najeriya Janar Lucky Irabor ya ce rundunar ta damƙa tubabbin 'yan ta'adda kimanin 613 masu sauƙin hatsari ga jihohinsu na asali. Irabor, wanda ya bayyana hakan yayin taron wasu masu ruwa da tsaki na rundunar tsaro ta Operation Safe Corridor wato OPSC a taƙaice a garin Abuja a ranar Alhamis.
Ya ce suna sa ran mutanen su fara sabuwar rayuwa a cikin al'amurorinsu. Babban hafsan, wanda babban jami'i mai kula da bayar da horo na rundunar, Manjo Janar Adeyemi Yakini, ya wakilta, ya ce yanzu haka mutum 613 suna can ana ba su horo domin canja musu hali. Ya ce za a yi zuzzurfan tattaunawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan yadda za a gudanar da aikin sake shigar da su cikin al'umma gabanin a miƙa su ga jihohin nasu na asali. Ya ce Buhari ne ya kafa rundunar ta OPSC a watan Satumba shekarar 2015 a matsayin wata dama na yin afuwa ga 'yan ta'adda da suka tuba kuma suke so su je ajiye makamansu. Babban hafsan ya kuma ce shirin afuwar wani aiki ne da ke gudana a ƙarƙashin hukumomi da ma'aikatan gwamnati daban-daban, wanda kuma yake samun taimako daga ƙungiyoyi na gida da na ƙetare. To shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa, wato ASUU, Farfesa Emmanuel Osodeke, ya ce gwamnatocin mulkin soja na baya a Najeriya sun fita farar hula mai ci a yanzu tausayinsu. Ya bayyana haka ne a ranar Alhamis a garin Abuja yayin ƙaddamar da wasu littattafan manyan makarantu guda 50 da wasu marubuta suka wallafa. A cewar shugaban, a shekarar 1992 lokacin da suka yi yajin aiki sai da suka buƙaci a ƙalubalance su su kawo mafita kan yadda za a samo kuɗaɗen da za a aiwatar da yarjejeniyoyin da aka amince da su. Yana mai cewa bayan ƙalubalancin ASUU, ko kwana 3 ba a yi ba suka kawo batun kafa TETFund, wacce kuma gwamnatin mulkin soja ta waccan lokacin ta amince. Dangane da matakin babu aiki babu albashi na gwamnatin tarayya da ya kai ga malamansu suka shafe wata 8 suna yajin aiki a bara, Farfesa Emmanuel Osodeke ya roƙi 'yan Najeriya da su daɗa matsawa gwamnati lamba ta ceto manyan makarantun ƙasar daga durƙushewa. Shi ma da yake jawabi a yayin ƙaddamar da littattafan guda 50, ministan ilimi Malam Adamu Adamu ya ce sabbin littattafan za su rage ƙaƙa gidan da na ƙetare ke yi a manyan makarantun ƙasar. Adamu, wanda minista ne a ma'aikatar ilimi, wanda Goodluck Nana Opia ya wakilta, ya ce an yi lokacin da kusan dukkan makarantun Najeriya suka ta'allaka da na ƙetare, duk kuwa da maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa wajen musayar kuɗaɗe kafin sayo waɗannan littattafan. To hukumomi a jihar Kebbi sun gano gawar mutane 16, inda wasu mutum shida kuma suka ɓace sakamakon hatsarin jirgin ruwa a ƙaramar hukumar Koko Besse a jihar ta wato Kebbi. Gwamnan jihar Atiku Bagudu da ministan shari'a Abubakar Malami sun kai ziyarar jaje yankin domin nuna alhininsu game da faruwar lamarin. Bagudu ya yi addu'a Allah ya ji kan waɗanda suka mutu tare da baiwa iyalansu haƙuri rashi. Gwamnan ya kuma yabawa waɗanda suka sadaukar da lokacinsu don aikin ceto mutanen da lamarin ya ritsa da su. Sannan ya gargaɗi masu jiragen ruwa da su gujewa tafiyar dare da kuma yin lodi da ya wuce kima, tare kuma da ɗaukar matakan kariya. Shugaban ƙaramar hukumar Alhaji Haya Bello ya gode wa gwamnan kan karamcin da ya yi wa al'ummar yankin na kai musu ziyarar jaje. An rawaito cewa jirgin ya yi hatsarin ne a ranar Talata a lokacin da yake ɗauke da manoman shinkafa kimanin 100 zuwa ƙauyen Samanaji. Tuni aka ceto mutum 80, yayin da hukumomin agaji da masu aikin ceto ke ci gaba da ƙoƙarin gano mutum shida da suka ɓace. To a labaran ƙetare kuwa, ƙasar Isra'ila ta saki Palestinan da ya fi kowanne fursuna daɗewa a kurkukunta, wato Karim Yunis. An saki Karim mai shekaru 66 ne bayan da ya shafe shekaru 40 a kurkukun ƙasar. Karim ya fuskanci hukuncin zaman gidan kaso ne sakamakon kashe wani sojan Isra'ila da ya a shekarar 1983. A ranar Alhamis ne dai aka sako shi daga kurkukun Hadarim, inda ya samu kyakkyawar tarba a wajen jama'ar ƙauyensu wato Ara. Karim ya shaidawa tashar Aljazira cewa sai da aka yawata da shi wurare daban-daban a cikin motocin 'yan sanda, sannan da ƙarshe aka sauke shi a yankin Ranana, inda a nan ya samu kiran 'yan uwansa da taimakon jama'a. Bayanai sun ce Karim mutum ne mai muhimmanci ga gwagwarmaya da Falasɗinawa ke yi a nema wa kansu 'yanci. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta baiwa Kylian Mbappe sharaɗi ɗaya da zai sa ya koma ƙungiyar ta ƙasar Spaniya.
Ƙungiyar ta Santiago Bernabeu ta shirya sake tuntuɓar wato tauraron ɗan wasan. To sai dai shugaban ƙungiyar Florentino Perez yana jimamin wasu abubuwa da suka faru tsakaninsa da ɗan wasan a ƙarshen kakar da ta gabata. Shugaban na Real Madrid na son ɗan wasan ya tilastawa PSG ta sayar da shi zuwa ga zakarin nahiyar Turai. Jaridar El Nacional ta rawaito cewa Perez na shirin baiwa ɗan wasan wanda ya fi kowa zira ƙwallaye a gasar cin kofin duniya a Qatar wata damar, amma dole sai ya tilasta PSG su sallame shi. Perez ya yi magana da mahaifiyar Mbappe da wakilinsa, waɗanda a yanzu sun shirya tsaf domin ɗauke ɗan wasan mai shekaru 24 zuwa Santiago Bernabeu. PSG ta yi ƙoƙarin ci gaba da ajiye Mbappe a ƙungiyarta a daidai lokacin da yake shirin koma Real Madrid a kyauta. Ƙungiyar ta sanya shi ya sake sa mata hannu hanna tsawon shekaru 3, wanda hakan ya bar ƙungiyar Madrid cikin takaici. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Harun Umar da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da kasancewar tashar haɗin kan al'umma Unity TV. Murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.